A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma barik li maulana alhadi. Ya Allah, ya Allah, ka sa mu mu san kanmu. In ba mu san kanmu ba, ba za mu iya sanin imaminmu ba. In ba mu san imaminmu ba, ba za mu iya sanin ka ba. Idan ba mu san ka ba, za mu ɓata addinin Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri da muke karantawa daga cikin littafi na Sanin Kai Don Farkawa. Littafin da ke jagorantar mu domin mu san kanmu kuma mu san imaminmu, domin mu san Allah Ta'ala, mu zama mun yi mutuwa irin ta shahidai, ba mutuwar jahiliya ta rashin sanin imami ba. To insha Allahu, kamar yadda muka karanta a shirinmu na farko daga cikin shi wannan littafi mai suna Sanin Kai Don Farkawa, mun karanta babuka da suke cikin littafin, sannan mun karanta kaɗan daga cikin babi na farko har izuwa, wato mun karanta matashiya har muka iso ga wane ne mutum, wanda shine na farko a cikin babin farko na littafin. Mun karanta akan wane ne mutum, inda muka ce za mu tashi a gaba darajoji guda huɗu na mutum. So a ƙarshen karatun da muka yi, mun karanta akan wane ne mutum ko wane ne ɗan adam ko? Sannan manufar halittar mu ita ce mu isa ga kamala, mu zama kamilallu, cikakkun mutane na ƙwarai, wato sanin kai da kuma tsarkake kai. Kuma ana iya cimma kamala ne kawai ta hanyar farkawa ɗin nan, wato ta hanyar farkawanmu daga rayuwar da muke ta bacci, mu zamo rayayyu na haƙiƙa ta hanyar komawa kan ruhaniyarmu da sanin kanmu a ruhaniya, wanda shi ne rayuwa na haƙiƙa na abadan, tunda duk mun san ruhi baya mutuwa. So ta hanyar farkawan nan shi ne za a iya kaiwa ga kamala, shi ne mutum zai iya zama cikakken mutum, insanul kamil kenan. Dole sai ta wannan hanyar farkawa, sai an tada ruhi, an farka daga baccin da ake na jahilcin rashin sanin kai da rashin sanin imami. So mutane manyan halittu ne na Allah Ta'ala, wanda yake da baiwa da yawa, cike da kuma haske wanda ke haskaka dukkanin duniya. Idan muka san wannan gaskiyar, za mu yi amfani da ita sosai. Wato abin da wannan wuri yake magana a nan shi ne, mutum yana da daraja, kuma mutum haske ne sosai da yake haska wannan ita duniya. Wato mutum yana da wani ƙarfi da wani ƙuwa wacce take da matuƙar haske, wanda hasken yake haskaka dukkanin duniya. Kun ji fa ‘yan uwa, ɗan adam na da daraja. Da yawa mun sani kuma muna karantawa, ɗan adam na da daraja, ɗan adam na da daraja, wa karramna bani Adam, amma ba mu fahimci haƙiƙan ma menene wannan daraja. Iya inda fahimtar mu yake tsayawa shine mun san cewa mu ‘yan adam mun fi daraja fiye da sauran halittun Allah. Amma shin mun gane wannan darajar? Mun fahimce ta kuma mun gane yadda za mu yi amfani da wannan damar ta hanyar faranta wa Allah da kuma yin abin da Allah yake so da ya sa shi har ya ba mu wannan daraja ɗin da wannan ƙuwa ɗin a ruhaniyar mu? Ba mu kai ga sanin wannan ba, amma dai mun san Allah ya karrama ɗan adam. Kuma akwai wasu karamomi da ɗan adam yake da shi waɗanda ana iya ganin su a aikace. Amma har yanzu ita wancan karramna bani Adama da Allah Ta'ala ya yin, za mu san shi a haƙiƙin ainihin yadda yake ne idan mun kasance mun san kanmu kuma mun san ruhi, wato nafsi, mun san kuma irin daraja da haske da nafsi yake da shi da ƙuwa da Allah Ta'ala ya bashi. Saboda nafsi ya zo ne daga ina ne? Daga Allah Ta'ala. So wannan ƙarfi Na nafsi ba zai kasance ya bayyana ba har sai an farka, wato sai an farka, an tashe shi, an tsarkake shi, ya zama wancan kwafin zatin Ubangiji da ke a tare da shi ya zamo ya bayyana a tare da shi, ya ƙarfafa, ya manifesting a gare mu. So da haka ne wannan izza da ƙarfi, wato da ƙuwwa da Allah Ta'ala ya ba mu a nafsinmu shi ne zai bayyana, kuma har ya kasance mun yi wa Allah abin da yake so mu yi daga cikin ayyukan da za mu yi wa imaminmu a cikin wannan duniya. Ta nan ne kuma nafsin zai kasance haske mai haskaka dukkan duniya ɗin, kamar yanda wannan shafi yake magana. So kar mu ɓata lokaci akan komawa bayani na baya, duk da mun riga mun yi ƙarin bayani ne kawai kaɗan. Za mu je ga darajoji guda huɗu na mutum. A cikin rubuce-rubuce na sirri na abubuwa na baɗini, ana la'akari da wurare guda huɗu na ɗan adam. Na farko ɓangaren rai, wato ruhi, in an ce rai ana nufin ruhi. Sannan na biyu ɓangaren zuciya, ƙalb kenan. Sannan na uku ɓangaren tunani. Sannan na huɗu ɓangaren ji, jinsa. Waɗannan darajoji guda huɗu na mutum: ɓangaren rai, ɓangaren zuciya, ɓangaren tunani, ɓangaren ji. Ɓangarori ne guda huɗu na mutum, kuma darajoji ne na mutum sosai masu matuƙar muhimmanci. Domin da ruhi da zuciya da tunaninmu da jinmu duka sun samo asali ne daga nuru na Imamu Ali alaihi salam. Da daraja da nurun Imam Ali Allah ya halicci zuciyarmu, kuma da daraja da nurun shi Allah ya halicci jinmu, ya halicci ganinmu, ya halicci zukatanmu, ya halicci kuma ruhinmu. Ruhinmu ya taho ne daga ruhi na Imamu Ali. Nafsi da Allah Ta'ala ya saka a cikin Annabi Adam, ruhin Imam Ali ne. Shi ne Allah Ta'ala ya sa a cikin Annabi Adam. Wannan nafsi mai tsarki na fi ruhin nan da Allah Ta'ala ya sa da muka zo duka, so ruhi nafsi ne na Imamu Ali alaihi salam. Sannan daga nafsi na Imamu Ali aka halicci zuciyarmu, aka halicci jinmu da ganinmu da kuma shi ruhin da muka zo daga gare shi. So a ɓangaren ruhi na ɗaya kenan daga cikin waɗancan guda huɗu. Ita ɓangaren ruhi ita ce kamar a ce tashar sadarwa ko haɗakarwa, ijmal kenan, haɗakarwa, inda dukkan gaskiya da gaskiya suke a cikin tsari ɗaya kuma ba tare da bambancewa ba. Daga nan lokacin da muka sauka muna isa ga tashar zuciyarmu, wanda shi ne wurin cikakkun bayanai da kuma bayyana waɗannan gaskiyar. Ƙasa da wannan shi ne mene ne? Tunani, ɓangaren wurin tunaninmu, inda waɗannan gaskiyar suka bayyana a cikin siffan wakilcin alama na yankin tsaka-tsaki na barzaki. A ƙarshe wurin ji shi ne matakin kwaikwayo, wanda shi ne mafi ƙanƙanta daga cikin dukkan matakan. Abin da wannan wuri yake nufi shi ne, a nan an ce ɓangaren ruhi shi ne ainihin tushe na haɗakarwa, wanda a nan ne dukkan gaskiya da gaskiya suke, kuma cikin tsari ɗaya ba tare da wani bambancewa ba. A ɓangaren ruhi a nan ne haƙiƙa take, komai a wurin gaskiya ne, domin nan ne ainihinmu kuma nan ne haƙiƙar komai take. Idan muka dawo muka sauko ɓangaren zuciya kuma, to a nan ne inda cikakkun bayanai suke da kuma bayyana waɗannan gaskiya, wato haƙiƙanin abubuwa ɗin da suke a ruhi. Sannan ƙasa da wannan kuma tunani, sai tunani kuma bayan wancan rarrabewa, so sai kuma tunani. Waɗannan tunanin a nan dukkan gaskiyar suke bayyana, wanda shi kuma siffa ne da yake wakiltan alamomi na abubuwan da suke tsakiya ko tsaka-tsaki Na abin da ya shafi barzaki. Tunani abu ne wanda yake shiga barzaki, wato rayuwa ne ta baɗini, wanda kuma ainihinmu mun ginu ne dukkanmu akan tunani. Tunani abu ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu, domin a tunani muke aika ruhinmu yake aikata komai. Wala Allah za ka iya yin tunanin abu mai kyau, ruhinka zai je ya aikata. Wala Allah za ka iya mummunan tunani, ruhinka zai je ya aikata. Shi yasa aka ce Allah yana kama mu ne da laifin abin da zukatanmu suke ayyanawa, ba abin da jikinmu ya yi ba tukunna. Saboda duk wani abin da za ka yi shi da jiki sai ya kasance zuciya ya fara yi. Daga niyya yake tasowa, tunani kuma abubuwa ne na ruhi. Da zaran ka fara tunani, misali za ka yi tunani yanzu ka je haram na Imam, ka je sallah, ga ka a cikin haram ana sallah da kai da sauransu. So definitely kana wannan tunanin ruhinka ya tafi ne kawai, yana can, ka aika shi ne cikin haram ɗin kuma yana sallan a wurin, kuma ladanka za ka same shi. A'a, ko kuma kana tunani ne akan wani mummunan wuri ko wani mummunan abu kake saƙawa. So fa definitely mu sani mun aiki ruhinmu wannan wajen. Yaya za mu yi mu kuɓuta daga wannan? Ya zama muna aika ruhinmu wurare masu kyau, ya zama ba ma aika ruhinmu munanan guri, kuma ya kasance ba ma cutar da kowa a cikin tunaninmu. Domin duk mummunan tunanin da ka yi akan wani, to kamar ka aiki ruhinka ne ya je ya cutar da shi ko ya je ya ɓata masa lamarin shi. Ya ‘yan uwa, tsarki shine kawai magani. Babu wata mafita, babu maganin wannan sai tsarki akan wannan hanya. Wannan littafi da zai jagorance ka domin ya nuna maka abin da ruhinka yake yi. Wane ne ruhinka? Me kake ayyanawa? Baka ma sani ba, saboda me? Baka san kanka ba. To in ka fahimta, yaya za ka yi ka zama ka tsarkake ruhinka yana aikin ƙwarai? Saboda duk abin da ruhinmu suke aikatawa su Allah yake dubawa, kuma da su za a yi mana hisabi kafin ya zama ma jiki, domin jiki ba zai taɓa yin abin da ruhi bai yi ba. Komai sai ya faru a ruhi kafin yake faruwa a zahiri. Saboda haka ‘yan uwa, mu kasance da wannan littafi dukkanmu, domin wannan littafi waraka ce a gare mu kuma ceto ne babba a gare mu. A wannan littafi za mu gane yanda kanmu yake, za mu gane mu su waye, za mu gane ainihin haƙiƙanmu, za mu farka daga irin rayuwar bacci da muka yi shekaru muna yi tun iyaye da kakanni. Muka yi shekaru muna irin ana irin wannan rayuwa ta rashin tsarki, rayuwa ta bacci, ba mu san haƙiƙinmu ba, ba mu san nafsinmu ba, mu san mu su waye a ruhi, kuma me muke aikatawa, me ruhinka yake yi. Za ka iya ganin mutum a zahiri mutumin ƙwarai, amma a baɗini mugu ne, kuma ruhinsa yana aikata mummunan abu. Ko kuma ka ga mutum a zahiri mutumin ba na ƙwarai ba, ba shi da halaye masu kyau, amma a baɗini yana da ruhi mai kyau, kuma ruhin shi yana aikata abubuwa masu kyau. To duk yaya za mu yi mu san wannan? Yaya za mu yi mu tsarkaki wannan? Domin in ba mu kasance mun san wannan ba, ba za mu iya samun tsarki ba. In kuma ba mu samu tsarki ba, ba za mu iya kusanci da imami ba. Domin me? Najasa ya yi yawa a jikinmu, datti ya yi yawa a jikinmu, ba za mu gane Imam ba. Kamar yadda shaiɗan ya kasa gane nurul imami, nafsi na imami da yake cikin Adamu, kuma ya kasa yin wannan sujudu ɗin, saboda jahilci ne ba wani abu ba. Kaifin jahilcin rashin sanin kanshi da rashin sanin imami ya sa shaiɗan bai iya gane nafsi na imami da shi kwafin Allah ne da Allah ya sa cikin Adamu. Shaiɗan bai iya gano wannan ba, saboda duk ilimin da yake da shi ba ilimi ne na sanin kai da tsarki ba, ilimi ne ijmoli. So ilimi tasili kuma shine wannan irin ilimi na sanin kai da tsarki, ilimi mai zurfi da ma'arifa kenan, wanda shine ilimin da dukkanmu muka zo koya a wannan duniya. Amma alhamdulillahi akwai malaman da suka yi iya ƙoƙarinsu wurin tace mana irin waɗannan karatu, domin shine tsiranmu kuma shine mafitarmu. Mu san kanmu domin mu san me muke yi, kuma mu tsarkake kanmu, mu san imaminmu, mu yi kusanci da shi. In mun yi kusanci da imami, mun yi kusanci da Allah.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan littafi, ‘yan uwa, zai jagorance mu tiryan-tiryan akan wannan duhun jahilci da rayuwar bacci da muke yi, zai farkar da mu mu koma ainihin rayuwarmu ta haƙiƙa, wanda duk mun riga mun yi bacci mun ɗauka a raye muke, alhali duk ba a raye muke ba. To wannan littafi Sanin Kai Don Farkawa yana nufin za mu san kanmu domin ya zama mun farka daga rayuwar bacci ko mataccen rayuwa, mu zama muna rayuwa na haƙiƙi. Domin a lokacin da muka san nafsinmu, nafsinmu ya bayyana a gare mu, muka gane ruhinmu, to lokacin ne muka zama rayayyu. Domin shi ruhi abadan ne, mun sani baya mutuwa, amma jiki da lokaci, shi na lokaci ne. So in mun san kanmu za mu zama mun farka, zai zama mun tashi daga wancan jahilci mun koma mun zama rayayyun mutane, kuma ta haka ne kawai za mu kai ga cimma kamalar ɗan adam, wanda Allah Ta'ala ya kawo mu wannan duniya domin mu zo mu bi wannan safar ɗin kuma mu bi wannan ilimi. Shine manufan zuwan mu wannan duniya. Dukkanmu sai mun kai wannan kamilallun mutane, mun zama cikakkun mutane, sannan Allah ya san yadda zai da mu a gaba. Amma lallai wannan shine hadafin zuwan mu duniya, mu san kanmu, mu san imaminmu, domin mu san Allah. Ba za mu taɓa iya sanin Allah ba sai mun san kanmu, kuma dole sai kafin mu san imam sai mun san kanmu. So fa duk in ba mu san kanmu ba, ba za mu iya sanin imam ba. In kuma ba mu san imam ba, ba za mu iya sanin Allah ba. So kun ga akwai wahala. So insha Allahu za mu tsaya a nan. A shafi na a shiri na gaba insha Allahu za mu ci gaba, za mu tashi a ɓangaren ruhi ɗin dai har yanzu, da kuma bambancin shi tsakanin wato ilimi, nau'i nau'i na ilimummuka a wannan fanni ɗin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.